A daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kaman kullum. So kamar yadda ku sani, a yau bidiyon namu zai bayani akan Paws da kuma Binance listing da muke hasashen cewa a Binance na ɗaya daga cikin centralized exchange wanda za ta yi listing ɗin shi, wato Paws. So kamar yadda ku sani, a Paws sun fara ce mana daman cewa a Q1 da su yi listing. Me ake nufi da Q1? January, February, March shi ake nufi da Q1. So alhamdulillahi, in ba ku mance ba, yanzu muna watan March. Ina tunanin yau muna 4 ga watan March, a yau muna 3 ga watan March. So kamar yadda ku sani, a bayan Paws sun yi magana a kwanaki, akwai manya-manyan alamu wanda suka nuna cewa a cikin wannan watan March, daman sun ce a cikin Q1. So kun ga Q1 kuma January, February, March ne. Kun ga ba zai wuce wannan watan ba kenan, March. So bayan ba zai wuce wannan watan ba kuma, akwai wani posting wanda suka yi wanda nake so in muku bayani, wanda na muku bayani kuma na yi bidiyo a kansa. Wannan posting da suka sa Tuesday. So kafin mu je ga bidiyon, dan uwa, kada ka mance da subscribing, sannan ka yi liking, kuma ka yi sharing din wannan bidiyon, saboda hakan zai taimaka wurin da mun ɗaura irin wayannan videos din, YouTube su tura maka notification instantly. So kamar yadda ku sani, a wannan Tuesday din da suka sa, sun sa TUE, sannan suka sa wasu Roman numerals, like wasu number ne, Roman numbers. So kamar yadda ku sani, wannan Tuesday din tana nufin ranar Talata. So dole ya zama dole yana iya yiwuwa, ko kuma in ce abin da suke nufi Talata za a yi listing na shi, wato Paws, saboda dukkan alamu sun yiwu, wanda har na muku bayan na ce muku a cikin wannan wata na March muna da Talata ƙwara huɗu. Na farko muna da na 4 ga wata, yau kuma muna 3 ga wata, yau muna Monday 3 ga watan March. So gobe Talata kenan. Na biyu kuma muna da Talata ranar 11 ga wata. So kun ga next Talata kenan, wato ranar Talata again kenan. Next Talata zai kama, okay, idan muka ce to a 11, on 11 March shi ma ran Talata zai kama, sannan on 18 March shi ma ran Talata zai kama, sannan on 24 shi ma zai kama ran Talata ne. On 25 zuwa 24 ne ko? So kun ga muna da Talata ƙwara huɗu. So dole kan iya yiwuwa na gobe ne ko na jibi ne, ranar na 11 ga wata ko na ranar 18 ga wata. Amma kuma yanzu nan sai wani abu mamaki ya faru yanzu yanzu nan. Idan kuka shigo group, cikin group ɗinmu, za ku karanta wannan magana da na yi. Wanda ba sa cikin group ɗinmu su taɓa link a description ko a abin nan. Wannan wani magana ne wanda mai muhimmanci wanda ya kamata kowa je kalla wannan bayanin, zai fahimci ran da za a yi listing. Idan muka koma Twitter, kafin mu je Twitter ɗinsu, har yanzu idan wasu ba su yi subscribe ba, idan ba ka yi subscribe ba, kada ka mance da subscribe, saboda hakan zai taimaka da mun ɗaura irin wayannan videos ɗin a tura maka notification. Sannan again kuma ina ƙara sanar da ku, wayanda ba su yi joining Telegram group ɗinmu ba, shi ma a can muke sa update. Link yana description na wannan bidiyon. Description da nace description, ko kuma ka je comment, a comment za ka ga na sa link, sai ka taɓa, zai kai ka wato wannan group ɗin. Za ku ga yana da 1.9K subscribers, mutum 1,900 wanda suke following ɗinmu a wannan shafin namu na Telegram. So idan muka koma Twitter, akwai post ɗin da suka yi yanzu yanzu na wanda ni ma ya bani mamaki, wanda bai wuce one hour ago ba. Na ce ya kamata a ce na ma 'yan uwa bidiyo bayan tambayoyin da nake ta samu a comment section akan cewa yaushe da a yi listing ɗin Paws. A wannan page ɗin nasu mai suna Paws Lab, za ku ga an yi verify ɗin shi, yana da community kuma da. So kun ga a cikin wannan community ɗin ga inda suka yi magana, inda suka ce "Always look closer, cut to for chat." Okay, so ba wannan post ɗin ba ne. A Paws Lab akwai post ɗin da suka yi yanzu yanzu nan, within one minute na gan shi yanzu yanzu nan. Ina ga ba wannan page ɗin nasu ba ne, saboda wasu suna buɗe page ɗin da sunan su wanda kuma ba nasu ba ne. So a har haka nake roƙon ku da idan ba ku yi subscribing ba, ku yi subscribe, saboda hakan zai taimaka mana wurin da mun ɗaura irin waɗannan videos ɗin, YouTube su tura muku notification. Kuma kun ga wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda tunda muna sa manya-manyan update a cikin wannan group ɗin. Yawwa, so a wannan community ɗin nasu ne inda suka ce yanzu yanzu nan, kun gani wannan Paws community suna da followers 330,000, inda suka yi magana suka ce "Who is active right now?" Kun gani su wane ne ke active, wato su ke online kenan, 20 minutes ago. Ku duba ku gani. So suka ƙara da cewa "Just like this tweet," wannan post da suka yi, "and comment your Paws username below, so maybe you will get a big surprise." So suka ƙara da cewa ila za ku samu babban sakamako, like surprise. Kowa dai ya san me ake nufi da surprise. Sannan magana na Binance da na yi akan Binance listing da za su yi, idan kuka yi scrolling a cikin page ɗinsu na Twitter, za ku gani kamar daga nan wurin ga page ɗinsu ɗin da suka sa announcement. Kun gani Paws community, suka sa centralized and decentralized. But me suke nufi da centralized and decentralized? Kun ga sun sa alamar logon Binance, announce Binance So means hakan na nuna mana cewa kuma Bybit daman confirm mun tabbatar da Paws fa dole zai shiga Bybit insha Allah. Shi kuma Binance yawanci ma mostly zaka ga inda abu ya shiga Bybit yana shiga Binance mostly, amma ba dole bane, saboda Binance ita ce babbar kasuwar hada-hadar duniya, wato babbar exchanger wanda ta duniya zan iya cewa gaskiya babu wanda ya kai ta a yanzu. Ban sani ba, za a iya samun wanda suka fita wanda ban sani ba. In kun sani, ku faɗa ma a comment section. Sannan ina so in ji ra'ayinku akan trading course da muke so mu fara. Akwai course da zamu yi free na trading wanda na yi magana akan cewa za mu fara free technical analysis, za mu koya shi da yadda mutum zai fara trading free, za mu koya kyauta. So ban sani ba ko kuna da interest ko kuna da sha'awa. Na ce bari in tambaye ku ko kuna da interest, ya kamata a yi a fara shi cikin wannan watan Ramadan ɗin mai albarka, ko a bari, ko kuma kar a fara, ko ma kar a yi. Ku faɗa min ra'ayinku a comment section, zan ji ra'ayinku. Idan na ji ra'ayinku zan san me ya kamata in yi. So wannan shine suka ce centralized and decentralized bot. Me suke nufi? Centralized ana nufin a duk wani manya-manyan exchange kama daga Binance, Bitget da sauran Gate.io, manya-manyan exchange wanda muke shiga mu P2P, mu sayar da kuɗin mu, yi swapping, mu yi menene, mu yi trading ciki da sauransu. Decentralized kuma su ne ake nufi da wato exchanges ɗin irin ƙananun irin exchanges da suka shafi irin Solana blockchain, mostly suna da decentralized da yawa. So irin su Phantom Wallet, irin su Solflare, irin su Tonkeeper da dai wasu wallet wallet haka wanda ke da passphrase. Duk wallet ɗin da ke da passphrase shi muke ce ma decentralized exchange. Decentralized exchange. So wannan shi ina fata an fahimta, kuma ina muku fatan alkhairi mai yawa. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda kuka sani, na san mutane za su so su ji me ke faruwa kuma game da shi wannan group ɗin namu da na magana ta Telegram. A kwanaki na ce zan yi giveaway ga wanda suka yi joining. So insha Allah har yanzu ina da ƙudurin yin wannan giveaway ɗin, amma dole sai mutum ya kasance yana cikin wannan group ɗin namu. Insha Allah very soon za mu yi wannan giveaway ɗin. Abin da kake buƙata shine ka taɓa yin a description ko a comment section, za ka ga wannan link na Telegram group ɗinmu domin ka yi joining. Wassalamu alaikum, ma'ada next video.